بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 15 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 8 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musahib Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 160. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 82. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأنهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Wato a cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi mana bayani, wato mu gane irin bambancin ƙiyayya ta kafiran duniya da suke yi wa musulmi. Kowane kafiri yana ƙin musulmi, amma Allah yana sanar da mu mu sani ƙiyayyar Yahudawa da mushrikai ta fi ƙiyayyar kowane irin kafiri akan musulmi. A shine Allah ke gaya mana latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Wallahi zaka samu Wato a cikin mutane waɗanda suka fi tsananin gaba da nuna ƙiyayya akan musulmi muminai su ne Yahudawa, sai kuma maguzawa marasa littafi su ne mushrikai. Ƙila wannan aya ta sauka ne a cikin sarki Najashi, wato sarkin Habasha, da shi da jama'arsa, lokacin da wato ya kira Ja'far bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, da shi da jama'arsa, kuma ya gayyato manya-manyan malaman Yahudawa suka buɗe manya-manyan littattafai da kuma zahidansu da masu ibadarsu suka zo. Ja'far bin Abi Talib, Allah ya ƙara mar yadda, ya karanta musu Alƙur'ani, sai suka fashe da kuka, suka yi imani da Allah, kuma suka yi imani wato da abin da ya saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kila kuma waɗansu malamai suka ce a wannan aya ta sauka ne wato a cikin waɗansu mutane su 30 ko kuma su 70, a cikinsu wannan aya ta sauka, waɗanda Najashi ya aiko su suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga kiristocin Habasha. Sai aka karanta musu Alƙur'ani, aka karanta musu suratu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, sai suka fashe da kuka suka yi imani. Shine sai wannan aya sai ta sauka. Wannan aya hakika tana yi mana bayani wato mu gane cewa waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da nuna gaba a cikin mutane akan musulmi muminai su ne Yahudawa. Ba Yahudi ya fi kowa ƙin musulmi. Duk cikin arnan duniya da kafiran duniya babu maƙiyin musulmi kamar ba Yahudi, sai kuma maguzawa waɗanda wato suke mushrikai. Me yasa Yahudawa suke tsananin ƙin musulmi? Menene dalili? Dalili, tunda Allah ya gina duniya babu waɗanda yawa baiwar da yawa Yahudawa. Allah ya aiko annabawa da yawa, iyayensu manzanni da yawa kakanninsu. Da ya tashi sai ya aiko wa musulmi annabi ɗaya, manzo ɗaya, amma ya dunkule dubun nan duka shi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya aiko dubunnan annabawa, Allah ya aiko dubunnan manzanni a cikin Banu Isra'ila, kuma iyayensu ne kuma kakanninsu ne. Su kuma musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi sai ya aiko musu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ɓaunar daji, sanuwar sake, kullu saidi fi jawfil fara, dukkan abin farauta yana cikin ɓauna. Saboda haka in kana neman annaba kaf, shiga cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka same su ɗaya bayan ɗaya. To wannan abun sai ya janyo hassada a cikin zuciyoyin su Yahudawa. Saboda haka duk mai hassada a duniya in ka gan shi yana kwaikwayon Yahudu ne, yana kwaikwayon su ne, saboda suna gani kamar kayan gidansu ne a wurin musulmi. Shine dalili. Su kuma maguzawa, me dalilin da yasa suke kin musulmi? Saboda su jahilai ne, ba karatu ba rubutu. In an karanta Alkurani ba su san me aka ce ba, in an rubuta ba su san me aka ce ba. Su kawai tsabar kiyayya ce kurum, don me za a ce a daina bautar gunki? Su kuma Yahudawa tsabar hassada ce. Shi yasa ciwon Yahudawa ba zai taɓa warkewa ba, domin mawaƙi yana cewa kullul adawati qad turja izalatuha ko imatatuha illa adawatu man adaka an hasadin, ko kuma siwa adawatu man adaka an hasadin. Dukkan ƙiyayyar duniya ana sa rai wata rana za ta ƙare, amma banda wanda yake ƙinka dan hasada. Idan mutum yana ƙinka irin ƙiyayyar mushrikai, in ka ɗauko ka bashi, ka ɗauko ka bashi, ka ɗauko ka bashi, sai ya saranda. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Safwan wa da Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara mimman taqarrabu. Safwan ya ce duk duniya ba wanda nake ki kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma da ya bani, ya ƙara bani, ya ƙara bani, sai na ji duk duniya ba wanda nake so kamar shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Safwan ya gangaro saman duwatsu yana cewa kafiran Makka, aslimu Aslimu, aslimu, fa inna Muhammadin yudi ada man la yakhsha faqa, fa inna Muhammadan yudi ada man la yakhsha faqatan. Ku zo ku musulunta, ku zo ku musulunta, domin Muhammadu yana kyautar yanke talauci, yana kyautar wanda baya tsoron talauci. Kaga da mushriki ne ai, ba ma guje, amma da aka bashi, aka bashi, aka bashi, habba malam, sai gashi annabi ya bashi raƙumi 100. Ya zo zai godiya, annabi ya ce ni raƙumi 100, ga 100 nan ƙara, je ka da su. Ya fashe da kuka ya fita, ya gaya wa dangi da abokan arziki, kai wallahi mutumin nan na Allah ne, wallahi da gaske yake, da Allah ku je ku mun godiya. Suka zo annabi ya ce ba ya wahalar da ku, ne raƙumi 200, ga 100 nan ku bi shi da shi. Abba malam zai gashi a guje yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Amma banda bai Yahudi, shi mai kinka wanda shi bai san ka ba, watakila koya masa kinka akai, wasu ne suka zauna suka kitsa masa wasu maganganu marasa kyau a kanka, sai je yana kinka. To idan kai masa kyawawan ɗabi'u zai yadda, amma mai maka hassada in ka kuskura ka ce kyauta za ka mai cewa zai kama rena ni, wallahi ni za ka ba kyauta, kama rena ni. Amma shi maƙiyi zai karba yana murna, amma mai hassada an ka ba zai ce kama rena shi. To wai wannan shine dalilin wato ƙiyayya ko kuma gabar Yahudawa akan musulmi, saboda 'ya'yan annabawa ne, jikokin manzanni ala nabiyina alaihi salatu wassalam, kuma an ba su littafi at-taura. Mu kuma littafin mu aka tare duk abin da yake cikin littafin su, shari'ar mu aka tare duk abin da yake cikin shari'ar su, annabin mu aka tare masa duk abin da yake cikin annabawan su. Saboda haka ba su so su ga wani ya kusanci, ba sa so su ga wani ɗaya ya kusance su a falala, a ce abin da Allah ya ba su yau ga wani shi ma an bashi, ballantana kuma a ce an samu wanda ya fi su, shine musulmi ne. Kaga da nasara suka kusance su a falala sai suka tasawa annabi Isa za su kashe shi, suka dinga yakar kiristoci, suka lalata addinin nasu. Amma da musulmi ya zarce su, to shine sai suka wato shirya waɗannan abubuwan da suke shiryawa na makirci da kaidi. Duk abin da ga yana samun musulmi ɗin nan, wallahi da hannun Yahuda a ciki. Su wani maganan Boko Haram, su wani maganan yan ISIS ne ko me ake cewa, su wani ISIS da wasu mai menene, duk wani rigima da ka gani ana yi a ƙasashen musulmi, wallahi da hannun Yahuda a ciki, saboda tsananin ƙiyayyar da suke yi wa musulmi. Saboda haka su Yahudawa mahassada ne, su kuma maguzawa mushrikai makiya ne, kuma dalilin ƙiyayyarsu su ba su san komai ba. Dama Laraba suna ce annasu a'da'u ma jahilu, su mutane makiyan abin da ba su sani ba ne. Idan mutum bai san abu ba dole ya ki abu, amma ran da ya san abun zai so shi. Shi ko da Yahudi yana sane yake kin abun, saboda me za a baka ba a bashi ba, ko kuma saboda me aka bashi aka baka, ai ya kamata daga kan shi kawai kar a sake ba wani. To wannan musulmi muminai kiyayya shine abin da yake samun waliyai da salihan bayi da kuma ma'abota kususiya a kowane zamani, a kowane ƙasa, a kowane gari, a kowane wuri. Duk inda aka ce maka ga wani wali ko ga wani salihi ko ga wani ma'abocin kususiya daga Allah, to za ka iske waɗanda suka fi ƙin shi tsananin ƙiyayya shi 'ya'yan shehunnai ne. 'Ya'yan shehunnai ne, su ne za su fi tsananin ƙin shi. Menene dalili? Ya ɗauki kayan gidansu. Me laifin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin Yahudawa? Ya ɗauki annabta. Annabta kayan iyayensu ne, kayan kakanninsu ne. Saboda haka a kowane zamani duk wanda Allah tabaraka ta'ala yake bance shi da wani asiri na walitta ko wani asiri na kususiya, to waɗanda za su fi tsananin gaba da shi su ne waɗanda girma da daraja da ilimi da walittaka da martaba da salaha da dangane ya gabata a cikin gidajensu. Waɗanda a cikin gidajensu an yi malamai, an yi waliyai, an yi salihai, an yi sharifai a cikin gidajensu, to su ne za su fi tsananin nuna gaba da shi wannan wanda Allah tabaraka ta'ala ya bawa wannan kususiya ko wannan salaha ko wannan walittaka. Su kuma jahilai waɗanda gidajensu ba malamai, ba waliyai, ba salihai, ba sharifai, ba ilimi, babu Wato wata martaba, sai ka gansu su kuma suna kama da mushrikai wurin ƙiyayya. Su 'ya'yan shehunnai wurin ƙiyayyar salihin zamaninsu ko salihin lokacinsu, ƙiyayyarsu da gabarsu tana kama da irin gabar Yahudawa. Saboda laifin muminai samun annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a ba wa musulmi annabi bayan su aka saba bawa? To su ma 'ya'yan shehunnai a kowane zamani, ya za a ba wani bawan Allah walitta ko salaha ko kususiya alhali su aka saba ba? Dan me za a tsallake gidajensu? To sai su bayyanar da ƙiyayya irin ƙiyayyar Yahudawa. Su kuma sauran ammawa jahilai, waɗanda su dama ba 'ya'yan shehannai ba ne, ba 'ya'yan waliyai ba ne, ba jikokin salihai ba ne, babu wata martaba a cikin gidajensu. To su za su bayyanar da ƙiyayya ne irin ƙiyayyar da maguzawan Makka suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina ashraku. A kowane zamani idan Allah tabaraka ta'ala ya tada wani wali ko ya tada wani salihi ko wani mabocin kususiya, to shikenan sai waɗanda Allah ya yi irin wannan baiwar a cikin gidajensu kuma yanzu ya canza ya shigar da wannan baiwa a cikin wani gida, to sai su tara jahilai a ƙarƙashinsu, irin abin da ba za su iya yi ba na cutar da wannan wali na iza, sai su sa waɗannan jahilan sai su yi. Saboda su abin kunya ne a ga sun fito suna hauka suna cutar da shi. To sai waɗannan jahilan, dama su kuma jahilan ba komai a gidajensu, su a wurinsu Allah ba zai ƙara yin baiwa ba sai wannan wurin kawai, tunda su jahilai ne. Kuma abin da iyayen shi suke kitsa musu, su a wurinsu shine daidai. To sai su ta cutar da waliyin, su ta cutar da shi, su ta cutar da shi a ƙarƙashin waɗannan ‘ya'yan waɗannan salihai da waɗannan waliyai. To na uku su ne suke kama da nasara kiristoci. Don Allah ta'ala ya gaya mana a duniya kaf waɗanda suka fi ƙin musulmi muminai su ne Yahudawa, sannan maguzawa jahilai marasa littafi, marasa rubutu da karatu, ma'abota bautar gumaka. Amma waɗanda suka fi kowa kusanci da muminai, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Idan kana so kaga waɗanda suka fi kowa kusanci da muminai, suke nuna muminai musulmi soyayya, su ne kiristoci. Su kiristoci ba sa kyaman musulmi, ba sa gaba da su. Daga baya ne wasu abubuwa suka faffaru, saboda wasu abubuwa da suka faru a cikin musulunci din wanda babu shi ya faru, to su ma sai abin da babu shi a cikin su ma sai ya faru. Amma da zaman lafiya ake. Ko ranar Christmas mu da wayanmu ba sa yanka kajinsu, gidajenmu ake kawo a ba iyayenmu, saboda sun yarda da salahar iyayenmu, sai ce su yanka musu. Ni da nake wannan zancen, Allah ya gafarta wa shi walidinmu, a yana lazimi da yamma, mu muna yara ƙanana a cikin gida, akwai wata mata, wata Kirista, ana ce mata Maman Sande, Maman Romake. To ita irin kiristocin nan ne ba sa sa takalmi. Mahaifinmu idan yana lazimi, in ya ga ta dawo coci da yamma, sai ya bugi ƙofa da carbinsa, sai daki ƙofa da carbi. To idan iyayenmu mata suka ji, sai ce kuje kuje ga nan, ana kiran wani a cikin ku. In muka rugo da gudu da mun zo, sai nuna mana ita, ce mu je mu karbo kayanta. Sai mu je mu karbo kayanta, sai mu kai mata gida, sai ta ba mu irin biskit ɗin nan, okin biskit. Ba ma manta a wurin da muka fara samun wannan biskit din da ake tana da shi take ajiyewa. To wannan duka yana gwada soyayyar da ke tsakaninmu da su ne. Sannan ranar Christmas sai mahaifinmu sai ce, saboda muna da abokai cikinsu akwai Sanjo, akwai Sande, akwai wata yaya Romake, to sai a ce mu ma a yi mana wanka mu taya su farin cikin haihuwar Annabi Isa. To mu ma ranar sallah haka su ma suke yin wanka su zo su taya mu farin ciki. Kuma ranar Christmas haka za a ba su abinci, a ba su abin da za a ba su na abin nan. To haka nan ita kuma tana girmama iyayenmu sosai sosai. To daga baya ne da wasu abubuwa suka faffaru a cikin musulmi na zagin kiristoci da zagi su kansu musulman ma ana zagin su balle kiristoci. To wannan zage-zagen sai ya janyo su ma kiristocin sai suka ɗauki ɗabi'ar da ba tasu ba, ta ƙin musulmi.
Wanda asalinsu ba haka suke ba. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. To haka nan a kowane zamani idan Allah ta'ala ya tashi wani wali ko wani salihi ya bashi wata kususiya, to mafi yawa zaka ga waɗanda gidajensu akwai irin wannan baiwar ba za su taɓa sallama masa ba, ko da ba su bayyanar da ƙiyayyarsa a fili ba, za su riƙa yi masa zagon ƙasa a ƙarƙashin ƙasa, za su ƙi shi sosai, kuma za su riƙa neman jahilai waɗanda za su iya cutar shi. To amma waɗanda su gidajensu ba gidan malamai ba ne, ba gidan waliyai ba ne, ba a taɓa yin wani abu na kususiya ba, amma su sun yi himma, sun tashi, sun je sun nemi ilimi, sun tsarkake niyyarsu, sun nemi Allah, sun samu. To su kuma a zamanin za su fi tsananin ƙaunar wannan mutumin, saboda za su ga abin da suke nema gashi a hannun shi. Su dama babu a gidansu, amma su sun samu wani abu na haske a ciki, saboda haka suna kwaɗayin ƙari, to game shi, bari mu bi shi. Amma jahilan da su ba su ma san irin wannan abun ba, za su yi ta ce ai da'awa yake, ai ga masu abin nan, ai su kuma waɗancan su sun san kan abin, amma dan ne Allah ya tsallake su ya bashi. To sai abin sai to shi yasa su waɗanda suka gaji sirri da kususiya a cikin gidajensu, suka gaji ilimai da walitta, to su ne za su fi tsananin ƙin wannan waliyin na zamaninsu. Su kuma jahilai masu kama da maguzawa waɗanda ba rubutu ba karatu, sai su makale a jikin waɗancan ma'abota kususiya, sai su ringa nuna jama'a ai in ma ya kamata abu wani, waɗannan ya kamata a bi, waɗannan ya kamata a bi. To su kuma waɗancan waɗanda gidansu ba komai, amma sun yi himma, sun je sun bi bayin Allah, sun nemi ilimi, sun yi zikiri, sun yi salatai da yawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hasken annabi ya taba su. To sai su ga da sun ga wannan mutumin, sai su ga abin da suke nema a jikinsa. To shine su kuma sai suke kama da nasara. Shine wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Wallahi waɗanda zaka ga sun fi tsananin kusanci wurin soyayyar muminai su ne waɗanda suka ce mu kiristoci ne. Asalin wannan kisa, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kasance a Makka, jama'a suna ta bin shi, sai cuta izayar Qurayshawa sai ta yawa ga mabiyansa. Sai manzo Allah ya fara jin tsoron kada a kashe masa mabiya, kada a kashe masoyansa sahabbai, kada mushrikai su halaka su. Sai ya aika su ya zuwa sarkin Habasha, shine Najashi. Shi Najashi ɗin nan Kirista ne, yana kan addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma ba masu ukunta Allah ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aika su. Ja'far ibn Abi Talib shine ka'idin su, wato jagoran su. Manzo Allah ya ce musu law kharajtum ila ardil Habasha fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad wa hiya ardu sidqin hatta yaj'ala Allahu lakum farajan mimma antum fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ni fa ina gani Jafaru, da zaka jagoranci jama'an nan tamu ku tafi ƙasar Habasha, akwai wani sarki babba Kirista ne, baya zalunci kuma ba a zaluntar mutum ɗaya a gabansa. Ƙasa ce ta gaskiya domin akwai addinin Kiristanci. Ku je can ku zauna har Allah tabaraka ta'ala ya yaye muku Abdullahi dan Mas'ud da Usmanu bin Mas'ud da kuma alaihi sallama, har da Ummu Salama, wato diyar Abu Sufyan, ita ma ta musulunta. Sai suka tafi Habasha saboda tsoron fitina da kuma gujewa zuwa ga Allah da wannan addini nasu na musulunci, saboda Allah ne ya ce fafirru ilallah, fafirru ilallah inni lakum minhu nazirun mubin. To shikenan sai suka gudu zuwa ga Allah tabaraka ta'ala da wannan addini nasu. Wannan shine farkon hijira. To shine Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake gaya mana a fassarar wannan aya, latajidanna ashaddan nasi, wallahi za ku samu mafi tsananin mutane a dawatan kiyayya da gaba lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani, al-yahuda, su ne Yahudawa, wallazina asharaku, sannan kuma waɗanda suka tara Allah da wani. Akhbar Allah tabaraka ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari fi hazil aya, a cikin wannan aya, Annal yahuda, cewa Yahudawa, hum ashaddun nasi adawatan, su ne mafi tsananin mutane gaba, lil muslimina, da musulmi, summal mushrikina, sannan maguzawa mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, wallahi zaka samu mafi tsananin kusanci wurin soyayya da wato ga muminai, ga waɗanda suka yi imani, allazina qalu inna nasara, su ne waɗanda suka ce mu kiristoci ne. Wata jidin nasara, za ka sami kiristoci a ƙaraba, su ne mafi kusanci wato limawaddatul musulmina, a wurin soyayya ga musulmi, minal yahudi, daga yahudawa, wa minal mushrikina, da kuma maguzawa. Zalikal qurbu, kaga wannan kusanci, qurbu mawaddatin, wato kusanci ne na ƙauna da soyayya, lil mu'minina, ga mu'minai, bi anna minhum qissisina. Ka san dalilin wannan ƙauna da wannan soyayya? Saboda a cikin kiristoci akwai ulama, malamai, wa ruhbanan, sannan akwai ubadu, wato zahidai, sufaye kenan. Akwai malamai faƙihai, akwai kuma sufaye, wato zahidai. Wa annahum, a cikin su waɗannan kiristoci, wa annahum, kuma dalilin ƙauna wato da kiristoci suke nuna wa musulmi, annahum la yastakbiruna, su ba sa yin girman kai. In suka ga gaskiya suna fahimtar ta, suna binta. Su ko Yahuda, saboda tsabar girman kai, ko sun ga gaskiya ba za su bi ta ba. Kamar misalin 'ya'yan bayin Allah, 'ya'yan manya-manyan malamai, wallahi ko sun ga gaskiya sun tabbatar gaskiya ce, ba yadda za su bi ta. Za su ga dan me za su bi ta? Akwai wata gaskiya da ta wuce tasu? Ba su bi ta ba. So da haka duk ƙasaita wali, duk isassa, duk martabarsa, ba abin da ya dame su da shi. Su kawai abin da yake wurinsu shine kawai. To wannan sifa ce wato irin ta su waɗannan Yahuda saboda hassada, saboda hassada. Wa annahum la yastakbiruna, kuma su kiristoci ba sa yin girman kai, an ittiba'il haqqi, a wurin bin gaskiya. Wasafa Allah tabaraka ta'ala ya sifanta fi hazil ayati, a cikin wannan aya, halatal yahudi, wato halin yahudawa, wa halatal nasara, da kuma halin kiristoci. Kila waɗansu malamai suka ce inna haza khassun bi wafdin najashi, wannan aya wato wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara, wato ta keɓanci wato tawagar najashi ne kawai, mutanen nan 30 ko kuma 70. Laysa jam'un nasara, laysa jami'un nasara, ba wai duka kiristoci ba ne. Li'anna fin nasara man yu'adil muslimina jiddan, domin a cikin kiristoci akwai masu tsananin kin musulmi ƙwarai. Wakila mutlaƙan, waɗansu malamai suka ce a duka kiristoci ne kawai. Idan kaga waɗansu kiristoci suna ƙin musulmi, wani dalili ne ya faru. Fal yahudu, amma su yahudawa, ashaddu adawatan, su ne masu tsananin bayyanar da gaba, lil muslimina, ga jama'ar musulmi, minan nasara, daga kiristoci. Haza ma anna kuffaran nasara, haza kaga wannan, ma anna kufran nasara, tare da cewa kafircin kiristoci a galazumin kufril yahudi, ya fi kauri, ya fi tsananin kaurara daga kafircin yahudawa. Wato kafircin kiristoci ya fi kafircin yahuda, domin yahuda ba sa cewa Allah uku ne, amma nasara suna iya cewa Allah uku ne. An nasara kufruhum fil ilahiyati, su kiristoci kafircinsu a cikin wato ubangiji ne, wa fil nubu'ati, da kuma annabta. Wal yahudu, su kuma yahuda kafircinsu fil nubu'ati faqat, wato kafircin yahuda a cikin annabta ne kawai. Su nasara sun kafirci a cikin ubangiji, sun ce uku ne, Isa Allah ne, Maryam Allah ce, Allah Allah ne. Sannan kuma sun kafircewa wato manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma yahuda sun gasgata Allah ɗaya ne, annabi ne ba su yadda da shi ba kawai. Annabi Isa ma ba su yadda da shi ba, annabi Dawuda ba su yadda da shi ba, annabi Suleiman ba su yadda da shi ba. Sun ce annabi Dawuda sarki ne, annabi Suleiman boka ne, annabi Isa ba dan halal ba ne. Ala nabiyina alaihi salatu wassalam. To waɗannan ɗabi'u shine aikin su Yahudu, amma su nasara tun daga ubangijin ma suka faɗi. Walakin nan yahudu, sai dai su yahudawa, jibilu ala hubbi duniya, An gina su akan san duniya. Fali shiddati mahabbatihim lid-dunya, saboda tsananin wato soyayyar da Yahuda suke yi wa duniya, saru sharran minan nasara, sai suka zama mafi sharri daga kiristoci, allazina hum ashaddu kufran, waɗanda sun fi su tsananin kafirci. Fasaru, sai wato Yahuda suka zama a ashadda mu'adatin lil muslimina, su ne mafi tsananin gaba ga musulmi, min gairihim, wato daga waninsu, li hasadihim, saboda hasadarsu, wa takabburihim, da kuma irin girman kansu, wa hubbihim lirriyasati, da kuma soyayyarsu ga neman shugabanci. Dama shi Ibrahim ya ce hubbur riyasatu ashaddu aiba, fa haka afatin tuqassil qalba, hubbur riyasatu ashaddu aiba, mazun wa gibatun jalisu su'i, fushun namimatun wa nafsu su'i, kaza hawan nafsi fala tattabi'i, wa fiddu nazhabi bila tatabbu'i. To su Yahudawa ga hassada, ga girman kai, sannan kuma ga son girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, hubbud dunya ra'su kullu khadi'atin, san duniya ita ce kan kowane irin saban Allah. Saboda ka al-yahudu, kaga su Yahudawa, iza qadaru ala muslimin qataluhu, duk inda kaga bai yahude idan ya ga ya samu damar da zai iya kashe musulmi zai kashe shi. Duk bai yahude in ya samu dama akan musulmi zai kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma khala yahudiyyun bi muslimin qattu illa haddasahu nafsuhu bi qatlihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yahudi bai taba keɓancewa da musulmi ba ko so ɗaya, sai face zuciyarsa ta ba shi labarin kashe shi, kashe shi. Duk inda bai yahudi ya keɓe da musulmi sai zuciyar shi ta ce kashe shi, kashe shi. Ko da bai kashe ba din za ga yana kallon ka, zuciyar ce take cewa kashe shi, kashe shi. Wa in lam yaqdiru, idan ko ba su samu ikon kashe musulmi ba, wa in lam yaqdiru ala qatlihi, in ba su samu ikon kashe shi ba, wa qadaru ala gasbi malihi, amma suna da ikon su ƙwace kuɗinsa, to za su ƙwace, za su ƙwace. Shine 419. Idan abin nan da kake gani ake a banki ɗin nan, a zo a kwashe kuɗin mutum, aikin Yahudawa ne duka, aikin Yahudawa. Duk wani 419 da ka gane a duniya, Yahudawa ne suka zo da shi, kuma duka dan ayi wa musulmi ne. Saboda haka idan bai Yahuda ya ga ba zai iya kashe musulmi ba, sai ya ƙwace mar kuɗinsa, kamar yadda suke wa Saudiya, kamar yadda suke wa Larabawa. Kai kana gefe kana takaici, su kuma Larabawan ba su ma gane ba, tunda ba za su iya kashe su ba, su kwashe kuɗinsu, su ƙwace musu kuɗinsu. Kaji ko? Au sarakatihi, ko kuma su sace. In ba za su iya mai 419 ba, sai su sace kuɗin kawai. Fa'alu, sai su aikata. Wa in lam yaqdiru, idan ba za su iya kashe musulmi ba, ba za su iya masa 419 ba, ba za su iya masa sata ba, illa ala sabbil muslimina wa shatmihim wa mu'adatihim wal makr bihim fi kulli waqtin fa'alu. Idan duk ba za su iya yin wannan ba, amma suka ga suna da ikon su zagi musulmi, to za su zage shi, ko kuma su yi gaba da musulmi, su sa kinsa a zuciyar mutane, za su yi, ko kuma su shirya masa kaidi da makirci a kowane lokaci, za su yi. Aikin su kenan. La yuqassiruna fi hadhihi al-ashya, ba sa takaitawa wato a cikin waɗannan abubuwa. Aksun nasara, sabanin su kiristoci, ma annahum aglazu kufran, tare da cewa su ne suka fi kaura wato kaurin kafirci, kafircin su yafi na Yahuda girma. Hum ubadun wa zuhadun fid dunya, amma duk da haka zaka same su masu yawan ibada ne, masu gudun duniya ne. Walan ma zahidu fid dunya, lokacin da suka zama masu gudun duniya, saru aqalla izatin lil khalqi, sai suka zama mafi ƙarancin cuta ga halitta, minal yahudi, daga Yahudawa, wa minal mushrikina, kuma daga maguza mushrikai. Fali haza, saboda haka ware da ya zo a cikin hadisi, hubbud dunya ra'su kullu khadiyatin, san duniya ita ce kan kowane irin saban Allah. Wa sababu nuzulil aya, shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ka san dalilin saukar wannan aya? Dalili, wannan aya ta sauka ne fi wabdin Najashi, a cikin tawagar Najashi, mutum 30 ɗin nan ko 70. Wato Najashi ba sunan mutum, ba sunansa ba ne, suna ne na duk sarkin Habasha in ya hau sunansa Najashi. Duk wani sarki na Habasha in ya hau sunansa Najashi, kamar Kaisar ne. In ka ce Kaisar, Sarkin Rum. In ka ji an ce Kisra, sarkin Farisa. In ka ji an ce Najashi, sarkin Habasha. Habasha asalin garin Hausawa ke. Ya ji ko? Za ka yana cewa Bahaushe, ma'ana Bahabashi. Bahabashi shine Bahaushe, Bahabashi. Wannan dalili ne janyo Allah tabaraka ta'ala ke banci Hausawa da musulunci, saboda tura sahabbai da annabi ya Habasha, aka kula da su, aka sauke su, aka taimake su. To sai ya zama Bahaushe duk inda yake ya karɓi musulunci, ya yadda, illa nadiran. To Najashi suna ne na sarkin Habasha. Walan mashtaddatil izayatu bil muslimina, lokacin da cuta ta tsananta akan musulmi, qala lahum rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da musulmi: hajiru ila ardil Habasha fa inna fiha malikan la yazlimu wa la yuzlamu indahu. Wato ku yi kaura ku tafi ƙasar Habasha, a cikin Habasha akwai wani sarki la yazlimu, baya yin zalunci, wala yuzlamu indahu, ba a zalunta wani ɗaya a gabansa. Fahajar jama'atun, sai jama'ar musulmi suka yi ƙaura ila ardil habashati, zuwa ƙasar Habasha. Minhum Usman ibn Affan, a cikin su akwai Usman dan Affan, wa Ruqayyatu bintir Rasuli, da kuma sai da Ruqayya diyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. 80 rajulan, mutum 80 ne, min sahaba, daga sahabbai, wa ashara niswa, sannan kuma akwai mata 10. Falan ma zahabu, lokacin da suka tafi ila ardil habashati, ya zuwa ƙasar Habasha, awahumun Najashi, sai Najashi ya tattaro su, ya taimake su, wa akrama maswahum, da irin wannan garar baki da irin wannan karramawa da Najashi ya musu, arsalu wafdan, sai suka tura tawaga, liyakhudhu sahabatar rasuli, dan su kwato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, minan Najashi, daga hannun sarkin Habasha. Arsalu Amr ibn al-As, sai suka aika Amr ibn al-As, wa kana dahiyatan min duhatil arab. Shi wannan Amr ibn al-As wato tsagera ne daga cikin tsagerun Larabawa, wayayye ne mai zafin kai, kuma yana da wayau, kuma yana da lura, yana iya hangen abu kamun ya faru, yana iya gane shi. Yana cewa ban taba shiga cikin wata kunci ba, ban taba shiga cikin wani tarko ba, sai na gane ta ina zan bi in fita. Amr ibn al-As, sai Laraba suka zaɓo shi, suka ce ka ji, kai ne sarkin dabara, kuma dama shi sarkin Habasha ai abokinka ne, kun riga kun saba, je ka. Kenan da shi da Ammaratu ibn Walid, da Ammaratu dan Walid, dan uwan Khalid ibn Walid, wa duhuma tuban, suka ba su tsarabobi wa hadaya da kyaututtuka, fi hal juludul muzakharafati, a ciki akwai fatun dabbobi waɗanda aka yi musu ado da kwalliya, aka yi musu ado, aka yi musu kwalliya. Wa zalika ahabbul ashiya ila Najashi, waɗannan abubuwa ko abubuwa ne mafi soyuwa a zuciyar sarkin Habasha. Har yanzu ma fararen fata suna son irin wannan abu. Za ka ringa ganin Tura suna zuwa Afirka suna neman irin fatittukan nan na dabbobi, suna zuwa suna yin abubuwa da su, jakunkuna, takalma da sauransu. To shikenan suka aiko Amr ibn al-As da shi da abokin tafiyarsa, wato suka bashi wato tsarabobi da kyaututtuka da fatin dabbobi waɗanda aka yi musu kwalliya. Falan ma wasala ilan Najashi, lokacin da suka iso wurin sarkin Habasha, athafahu bi hadaya, sai suka yi masa baiwa da waɗannan kyaututtuka. Wa athafa kullu bidriqin min badariqatihi, wato suka yi baiwa ga kowane kwamanda daga cikin kwamandojin yaƙin Najashi, bi hadaya, suka yi masa tsaraba da kyaututtuka, liyastamilu lahum qalbun Najashi, domin su karkato musu da zuciyar Najashi, saboda sun shirya kaidi, suna so in suka zo fada, in aka zauna, bayan sun gama ba da kyaututtuka, aka yi dariya, aka sha giya, aka yi dariya, tunda ba a shan giya su a addininsu. Shikenan sai su ce to ai dama ga abin da ya kawo mu, waɗansu yara ne marasa kunya suka zo suna zagin allolinmu, suka yi kaza, shine muka zo ka ba mu su mu tafi da su. To wannan sojojin da kwamandodinsu da sauran wazirai da fadawa za su ce eh ƙwarai ranka ya daɗe, a ba su su tunda jama'an su ne su tafi da shi. Shine suka yi wannan dabara, suka kawo musu wannan wato kyaututtuka.
Liyastamilu lahum qalbun Najashi, domin su karkato musu da zuciyar sarkin Habasha. Falamma ataya ilan Najashi, lokacin da suka zo wurin sarkin Habasha, qala lahu, sai suka ce da shi, zahara fina qaumun, waɗansu mutane ne samari suka bayyana a cikin mu, ahlu fasadin, wato ma'abota barna, fasadu ardina, sun ɓata mana ƙasanmu, walahiqu bi ardika, kuma gashi sun shigo ƙasarka. Mun samu labari bayan sun ɓata ƙasanmu, kai ma yanzu sun shigo ƙasarka. Makinna minhum, ka danƙa mana kayanmu, ka ba mu ‘yan uwanmu, na zahabu bihim, domin mu tafi da su ila ardina, ya zuwa ƙasarmu. Fa innahum laysu ala dinika, waɗannan mutanen ba akan addinin ka suke ba, wa laysu ala dinina, sannan mu ma ba akan addinin mu suke ba. Law kanu ala dinika, da a ce suna kan addinin ka ne, laradina anhum, da sai mu yadda da su, sai mu ƙyale su, babu abin da za mu musu. Aw ala dinina, ko kuma da suna kan addinin mu ne, da sai mu ƙyale su. Walakin laysu ala dinika wala ala dinina, sai dai ba sa kan addinin ka, kuma mu ma ba sa kan addinin mu. Wa hum min amrihim kaza wa kaza. Kai waɗannan mutanen da kake gani, yaran nan da kake gani fa, ba fa abin da ba sa yi. Wannan yaran in muka fara gaya maka irin laifukan su, ai kaza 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 suke, ƙazafi da sharri da ƙage da miyagun ayyuka aka dinga gayawa shi sarkin Habasha. Fa arsalan Najashi ila jama'atin minas sahaba. Farko da aka gaya masa cewa yi, ni ba na karɓan jita-jita, ba zai yi mutane su yadda da ni ba, su ga babu wanda ya dace su zo wurinsa ya ba su gata, ya ba su kariya sai ni, sannan kuma in tozarta su. Wannan magana idan abin da kuka faɗa gaskiya ne, to ku bari in kira su in ji ta bakinsu. To haka duk mutumin kirki mai daraja haka yake. Bai yiwuwa a zuwa baka labarin mutum kawai ka yadda, sai dai idan kai ma ka yi kama da irin abun. Amma in dai kana da lafiyar zuciya aka kawo maka labari, yana da kyau ka auna yadda aka zo aka gaya maka, ka nemo mutumin da aka faɗi maganan shi ma ka je ta bakinsa. To daga nan za ka gane gaskiya. Fara salan Najashi ila jama'atin min sahaba. To daga nan sarkin Habasha ya aika ya zuwa ga jama'ar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yahduru li majlisihi, a kawo su fadarsa. Fa hadaru, sai ko suka zo. Ya taqaddamuhum Ja'far Tayyar. Ja'far Tayyar sahabin annabin nan, yayan Sayyidina Ali, mai tashi sama tare da mala'iku, sai kawai ya zo, shine shugaba. Falamma wasalu, lokacin da suka zo, falamma wasalu ilal bab, da suka zo bakin ƙofa ba su shigo ba, sai suka tsaya. Sai suka ce an mana izini? Aka ce eh, an yi izini, ku shigo. Sai suka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ha ƙala, sai Amr ibn al-As da Ammara sai suka ce wa sarki, sami ita, kaji ko, kaji ko, kaga irin ta'addancin su ko, ka san yaran nan marasa kunya ne ko, ma hayyuka bima yuhayyika bihi qaumuka, irin gaisuwar nan da ake a fada a faɗin nan kaga ba su yi ba fa, baka ji abin da suka ce ba, kaza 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 kaza, wataƙila ma zagin ka suka yi sarki, ka tuhume su. Haza dalilun alama na qulu laka, wannan yana daga cikin dalilan da muke gaya maka yaran nan ba su da kunya. Qala lahum an-Najashi, sai sarkin Habasha ya ce da su, walima lam tuhayyuni kama yuhayyini nas, wai me ya hana ku ku gaishe ni kamar yadda mutane suke gaishe ni ne? Me yasa ba ku gaishe ni ba irin gaisuwar da mutane suke yi min? Qalu, sai suka ce hayyainaka bi tahiyatil jannati wa tahiyatil islami wa tahiyati nabiyina. A ranka ya daɗe, ai girmamawa ne, mu mun gaishe ka ne da irin gaisuwar yan aljanna, irin gaisuwar musulunci, irin gaisuwar annabinmu. Gaisuwar nan da muka yi maka ai irin ta mala'iku suke wa yan aljanna. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin. Ai ranka ya daɗe, irin gaisuwar da Allah yake yi wa yan aljanna kenan. Salamun qaulan min rabbir rahim. A'a, sarki ya ji wasu maganganu da suka yi kama da irin nasu. Su ko maguzawa ba karatu ba rubutu, shi yasa tsiyar jahili a koya mai kin wali ba hanyar da zai ya gane, sai dai Allah kawai ya kudar da shi. Kawai su suna ta hayaniya kawai, ran kai daɗe, ka ji irin rashin kunyar su ko ka ji irin shi ko sarki da ya ji wannan maganan, ƙala sai ya ce ukramu bi haza raditu, gaskiya an girmama ni da wannan gaisuwar kuma na yadda. Bismillah bismillah, ku zo ku zo. To shikenan da suka shigo sai sarki sa'alam ya tambaye su ma dinihim, sai sarki ya tambaye su ya ce da su wai menene addininsu?
Su waɗannan samari da suka shigo wurin sarki, sai ya tambaye su, ya ce da su waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Ja'far kenan, ya ce da su menene addinin su? Ma hadha ad-dinu allazi qad faraktum fihi qaumakum wa lam tadkhulu fi dini wala fi dini ahadin min hadhihi al-milal. Wai ku gaya min menene wannan addini naku wanda kuka rabu da ƴan uwanku, kuka rabu da jama'anku saboda shi, sannan ni ba ku shiga addini na ba, ko ba ku shiga addinin wani ɗaya daga cikin waɗannan addinai da ake wato bauta Allah da su a duniya ba. Faƙalu, sai suka ce da shi, ayyuhal malik, ya kai wannan babban sarki, kunna ahla jahiliyatin, mu da kake gani wata su jama'a ne, mun kasance ma'abota wato jahilci, ba mu da karatu, ba mu da rubutu, na abudu sanama, gunki muke bautawa, duwatsu ko itatuwa, wani ɗaurin rahima, sannan muna yanke zumunci, sannan wani akulul maitata, muna cin mushi, wani atil fawahisha, muna aikata alfasha, wani si'ul jiwara, muna munana maƙwabtaka, wa ya'kulul qawiyyu min ad-da'if, sannan mai ƙarfi sai cinye mai rauni a cikinmu, wa naf'alu wa naf'alu wa naf'alu. Kai sarki, in takaita maka, muna kaza, muna kaza, muna kaza, hatta ja'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya zo mana sallallahu alaihi wasallam, fada ana ila islami, ya kira mai zuwa ga wannan addini na musulunci, ibadatullahi, bautar Allah wahdahu shi kadai, wa iqamatus salati, ya ce mu riƙa tsaye da sallah, was siyami, mu dinga yin azumi, was sadaqati, mu dinga ba wanda bai da shi sadaka, wal afafi, mu dinga kama kanmu daga barin zinace zinace, wasilatin rahimi, sannan mu dinga sada zumunta, wa husnul jiwari, mu dinga kyautata makwabta, wal kaffi anil maharimi, mu dinga kame kanmu daga barin aikata haramu, wad dima'i, mu daina zubar da jinani, wani hana anil fawahisha, ya hane mu daga zinace zinace, ma zahara min hawa ma badana, dukkan alfasha da ta bayyana da wadda ta boyu duka ya hana mu, wa qawli zuri, ya hana mu faɗin ƙagi, wa akali malal yatimi, ya hana mu cin dukiyar maraya, wa qazfil muhsanati, ya hana mu yi wa katangagge kazafin zina, wa amarana bi sidqil hadisi, ya umarce mu da mu dinga yin gaskiya in za mu yi magana, dan yanzu ɗin nan kamun mu zo wurinka sai da muka kudirce a zuciyarmu duk abin da za a tambaye mu ko za a kashe mu ba za mu yi ƙarya ba, gaskiya za mu gaya maka gar da gar. Faƙala, sarki da ya ji wannan magana sai jikinsa ya mutu, sai ya ce ma ya ƙulu sahibukum fi sahibina Isa. To shikenan, an ce mana kuna zagin annabinmu Isa, gaya mana, ku gaya mana me annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan annabinmu Isa. Qalu, sai suka ce cewa yake rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, cewa yake manzan Allah ne, kalmar Allah ne, kunne Allah ta'ala ya jefa a cikin Maryam, wa ruhun minhu, sannan ruhi ne daga gare shi. Fa akhadha udan, kawai sai aka ga Najashi ya sunkuya ya ɗauki wani tsinke sagiran dan ƙarami, fa qala, sai ya ce ma za da sahibukum ala ma qala sahibuna bi qadri hadha al'ud. Wallahi annabinku bai ƙara wani abu ba gwargwadon wannan tsinken akan abin da annabinmu ya faɗa Isa. Indakum shay'un min kitabihi, kuna da wani abu da kuka haddace a littafinsa? Qalu na amsa, suka ce ƙwarai. Qala iqra'u, sai ce ku karanta ni inji. Faqara Jafar, sai Jafar Tayyar sai ya karanta suratul Maryam, suratul Maryam alaihi salam, ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Allahu akbar.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما إني نذرت للرحمن صوما فلنكلم اليوم إنسيا.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Allahu akbar.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Allahu akbar.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Wa kana haulan Najashi qissisuna wa ruhbana. Wato a gefen sarkin Habasha Najashi akwai manya-manyan malaman Kiristoci, wa ruhbana, akwai kuma manya-manyan zahidansu masu ibadarsu. Fabakau, duk sai suka fashe da kuka da jin wannan ayoyi. Suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, hatta fabar dumu'ahum, har sai da ta kai hawayensu na zuba a jikin rigunansu. Faƙalu, sai suka haɗa baki suka ce, ma ashba haza bima kana yati bihin ruh, mamakin kamannin wannan irin maganganu da irin na Annabi Isa. Faƙalan Najashi, sai sarkin Habasha Najashi sai ya ce lima usayil mushrikina, ga 'yan aiken mushrikan Makka, qabbahakumullah, qabbahakum Allah, Allah wadaranku, a ala haula itagaruna ni, yanzu akan waɗannan managartan mutanen kuke so ku yaudare ni kusan in ki su. Waƙala, sai ya ce lissahabati, ga sahabban manzo Allah su Ja'far ibn Abi Talib, antum siyumun, wannan yare ya musu, yaren Habasha ne. Ma'anahu, ma'anan shi, antum fi amanin, ku je kuna cikin aminci, kuna gidanku, kuna garinku, kuna ƙasarku, kuna cikin iyalanku, ku je ku sake. Izabu, ku tafi, antum fi si'atin, kuna cikin yalwa da wadata, min amrikum, a cikin lamarinku. Fasada amrul rasulaini, anan yan aike lamarinsu ya ɓaci, Allah zaini, waɗanda suke ja'a min Makkata, an aiko su daga garin Makka, wa qad kanat bainahuma adawatun shadidatun, kuma su kansu yan aiken ma a tsakaninsu akwai gaba mai tsanani. Falan mara a Amr ibn al-As, lokacin da Amr ibn al-As ya ga anna amruhuma, cewa lamarinsu fasada ya ɓaci, sara ya hatalu li halaki sahibi, sai ya fara dabara ya zai ya halaka dan uwan shi kuma shi Ammara. Faqala li Ammara ibn al-Walid, sai ya ce Ammara dan Walidi, anta rajulun jamilun, kai mutum ne kyakkyawa, wa haula'il muluku, su kuma waɗannan sarakuna, tamlikuhum nisa'un, matansu su ne sarakunansu, a waje ne sarakuna amma a ciki su ma bayi ne, matan ne sarakunan. Labudda, babu makawa, an tadkhula ala mar'atil maliki, ka shiga wurin matar sarki, wata tawaddadu laha, ka sa mata sanka, ka yi soyayya da ita, hatta ya kuna baina kuma sadaqatan, har ya kai tsakaninku akwai soyayya, akwai amintaka, litastamila lana qalbul maliki, domin ta samu daman juyo mana da zuciyar sarkin Habasha. Fasara Ammaratu ibn Walidi, sai Ammaratu ibn Walidi ya zamanto ya taraddadu, yana shiga yana fita, ila baitul mar'ati, zuwa ɗakin wannan mata ta sarki. Fa khala Amr ibn al-As, sai kuma shi Amr ibn al-As sai keɓance bil maliki, da sarki. Qala lahu, yace da shi, sahibi rajulu su'in, kaga abokin nan nawa Mutum banza ne fa. Ihzarhu, ka kiyaye shi, ala nisa'ika, kar ka bari ya riƙa shiga wurin matanka. Fa innahu rajulun sharirun, mutum ne hadari ga mata. Wannan da kake gani hadari ne ga mata, hadari ne, ya huta hadari. Fada khalal Najashi, wata rana sarkin Habasha ya shigo daruhu gidansa lailatan da daddare. Falaki Ammaratu ibn Walidi, sai ga Ammaratu dan Walidi ya kharju min baiti zawjati, ya fito daga ɗakin matarsa. Fa akhazahu, kawai sai bacin rai ya sa ya kama shi, wa darabahu, ya dake shi, wa azabahu, ya azabtar da shi. Sannan ya sa aka kama shi, wa nafaka fi ihlilihi, ya sa aka kama zakarinsa aka dinga hurawa, hattan tafaka baɗan huwa, sai da cikin sai kumbura. Fil baris da haka sarakuna suke, sun iya azaba, sun iya azaba iri iri suke. Kaga sarakunan mu ai na gargajiya cewa suke a zuba karara a cikin rigar mutum ko? To su irin waɗancan sarakunan cewa suke a feɗe shi sai a zuba kararan a ciki sai a ɗinki, a feɗe shi sai a zuba kararan. Ko kuma irin wannan abin a kama zakarin mutum a dinga hura kamar ana bugawa mota iska, haka za a dinga hura shi, haka za a sai ya kumbura. Haka suke hattan tafaka baɗanu, har sai da cikin Ammaratu ya kumbura. Wa alƙafil bare je jefa shi a cikin teku. Fa junna, sai Ammaratu ya haukace. Wa sare yasiru ma al-wuhushi, ya zama yana yawo da namun daji. Warja Amru, shi kuma Amru ibn al-As ya dawo ila Makka, ta zuwa Makka, khaiban tababbe. Wa halaka Allahu Ammaratu ibn al-Walid, sai kuma Allah ya halakar da Ammaratu dan Walid. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-Mustafa al-Mukhtar sayyidina Muhammad tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.